أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, ina miƙa cikakkiyar godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, mai iko akan komi, wanda cikin ikon sani ya nuna mana wannan rana ta ranar Asabar, wadda a cikinta ne waɗannan ɗalibai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya musu baiwa, ya girmama su, ya karrama su, ya nuna musu sun kammala hadda Alƙur'ani mai girma. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ma hadda su albarka, Allah ya albarkaci rayuwarsu, iyayensu da suka yi ƙoƙari wurin ganin sun yi tsaye dare da rana ganin sun cimma wannan matsayi da sun ka cimma, Allah ya saka musu da alkhairi. Malamansu da suka tsayu dare da rana wurin karantar da su har suka kai wannan matsayi, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa Alƙur'ani ya zama sanadiyyar cetonsu da mu baki ɗaya. Abu na gaba, ina so in ɗan ja hankalin waɗannan bayan Allah kan wannan rana da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya musu wannan baiwa. Ba wai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hi son su ba ne, ko kuma sun hi kowa matsayi, a'a. Shi Alƙur'ani littafi ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yana ba da shi ga bayinsa waɗanda ya zaɓa. Da yawa za ka ga kun fara karatu tare da mutum, amma kun fara hadda, a sha kashi tare, a yi mi, a yi mi, amma Allah Subhanahu wa Ta'ala in bai rubuto wani zai haddace ba, zai haddace ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa, "Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina." Zaɓaɓɓin mutane Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ba Alƙur'ani, sai ya zaɓe ka. To kama waye gari irin hakan, kayi haka, to zaɓi ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓe ka. To me ya kamata ka yi? Ka gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ta hanyar ka nuna farin cikinka, sannan kuma abin da Alƙur'anin ka karantarwa, ka ɗabbaƙa shi, ka yi koyi da karantarwa ce, hane-hanen da a ciki kuma ka hannu, ka tabbatar da lalle Alƙur'anin nan da na haddace yana da dokoki, yana da ƙa'idodi waɗanda an ka suke cikin Alƙur'anin. To ka ɗabbaƙa. Zaman ku na mahaddata Alƙur'ani ya kamata ku sifantu da Alƙur'ani. Hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, wata rana an tambayi Ummuna Aisha radiyallahu anha cewa menene halayen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ba da ansa da cewa ɗabi'u ne gaba ɗaya sun kasance Alƙur'ani. Shin a shi Ƙur'ani duk ɗabi'u ne Ƙur'ani ne? A'a, yana yin ƙoƙarin duk abubuwan da a cikin Alƙur'ani ya ɗabbaƙa su. An gane? Don haka a yi ƙoƙari yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya girmama ku da baku Alƙur'ani, ya nuna muku kun haddace, to ku sifantu da sifofi, ku sifantu da ɗabi'u na Alƙur'ani. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya masu hadda ku albarka, su kuma waɗanda Allah bai nuna ma wannan rana ba, Allah ya nuna musu su ma. Don haka kuma amma sai an dage, ba wai kawai amin abu da a'a, fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Kai naka ƙoƙarin sannan. An gane, ba a yin kwance da an ce Allah ya sa ku haddace sai a ce amin, ga iska kenan. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.